Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Akhdari. A satin da ya gabata muna cikin fasalin taimama, mun karanto yanda ake yin taimama da sunnonin taimama. Yau insha Allah za mu tashi a mustahabbanta da kuma abubuwan da ke warware ta. Wa fada'iluhu, mustahabbanta su ne at-tasmiyatu, yin bismillah, wa taqdimul yumna alal yusra, da gabatar da dama sannan hagu, wa taqdimu zahiri zira'i ala batinihi,
da gabatar da bayan zira'i kafin cikinsa,
wa muqaddimihi ala mu'akhkhirihi, da gabatar da gaban zira'i kafin ƙarshensa. Wa nawaqiduhu su ne kal wudu'i, kamar na alwala. Wala tusalla faridatani bi tayammumin wahidin,
ba a sallar farilla biyu da taimama guda ɗaya.
Wa man tayammama li faridatin jaza lahu nawafilu ba'daha, wanda yayi taimama don yin sallar farilla ya halatta yayi nafiloli a bayanta. Wa massul mushafi, da shafan Alƙur'ani, wa ɗawafu, da yin ɗawafi, wa tilawatu, da yin tilawa, in nawa zalika, in yayi niyyar wannan. Wattasalat bis salati, da sadar da ita da sallah, walam yakhrujil waqtu, idan lokaci bai fita ba. Wajaza bi tayammumin nafilati kullu ma dhukira illa al-faridata, ya halatta da taimamar nafila a yi duk abin da aka ambata in banda sallar farilla. Wa man sallal isha'a, wanda yayi sallar isha'i, bi tayammumin, da taimama, qama, ya tashi, lishafa'i wal wutri, don yin shafa'i da wuturi, ba'daha, a bayanta, min gairi ta'khirin, ba tare da jinkirta ta ba. Wa man tayammama min janabatin fala budda min niyyatiha, wanda zai yi taimama bisa janaba ba makawa daga yin niyyarta. Da wannan muka kawo ƙarshen fasali a cikin taimama. Insha Allahu a haɗuwa ta gaba za mu tashi a cikin fasalin haila. Ku kasance tare da mu a haɗuwa na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.